Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan za ku ji wasu sirrika da aka daɗe ana ɓoye muku a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma akan wayannan jarumai da kuke gani kamar haka: Aisha Umaira, Maryam Yahaya da kuma wato Khadija Mai Numfashi. Inda wasu da sun tabbatar da cewa an kori Khadija Mai Numfashi daga masana'antar Kannywood har na tsawon shekara 2, wanda majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa akwai wani bidiyo da aka kama ta ne wato tana lalata. Wannan bidiyo wasu da sun wallafa cewa wani bidiyo ne wato an ganta na wato wasu waƙa, ko mu ce wani gidan gala da aka kama ta wato tana mamin a kan shi. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan bidiyo ne na cewa wato wannan mawaƙi wanda suke mamin da shi wato yana ɗan tattaɓa ta, yana rirriƙe hannunta, wanda kuma hakan ya saɓa wa addinin Musulunci kuma ya saɓa wa wato doka ta masana'antar Kannywood. Duk da dai an kira wata wato ta kare kanta, amma kuma me ta yi wasa wato da idon hukuma, kamar yadda majiya ta bayyana cewa ta yi wasa da idon hukuma, wato ta tsaya tana ta sa musu rana cewa ba ta gari, za ta zo, ba ta gari, kaza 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 kaza. Dalilin da isa kenan wa shi kansa Abba El Mustapha ya ga cewa ba zai iya lamunta wannan abu ba, har ya yanke mata hukunci wato cikin fushi ko kuma cikin wasu abubuwa, wato har ya bata hutun kimanin shekara 2. Hujjoji da yawa sun bayyana kan cewa da kamar a ce ta zo ta kare kanta, ta bayyana dalilan da isa ta yi wannan bidiyo, ko kuma ta bayyana cewa ta yi kuskure ko wani abu makamancin haka. Hujjoji da yawa sun bayyana cewa da ja mata kunne kawai za a yi, wato a ɗan sa mata doka ko kuma a yi suspend ɗinta na wasu 'yan satuttuka ko kuma wasu watanni, wato ba za a yanke mata hukunci har na tsawon shekara 2 ba. Idan kuma muka ce za mu karkata ɓangaren al'amuran da suke gudana a cikin masana'antar Kano, wato ɓangaren Maryam Yahaya da kuma ita kanta Aisha Umaira. Kowa ya san da cewa akwai lauje cikin naɗi, kamar wato Aisha Umaira da ita wato da Dauda Kahutu Rarara, da kuma ita kanta Maryam Yahaya da wani gaye wanda kowa ya riga ya san shi, wato Shamsu Ɗan Iya. Idan kuma muka ce za mu ruga ɓangaren tone-tonen, abubuwan suna da yawa, sai dai kafin mu ruga cikinsu sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan kuma ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba na akan suna so zan buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa wanda suke son waƙoƙin su su suna su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ina waɗanda suke da YouTube channel ɗin waɗanda suke so a famfa musu YouTube ɗinsu domin a san su, su ƙara kima da daraja a faɗin duniya. Ina kuma waɗanda ba su da YouTube ɗin suke so a buɗe musu. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko ƙananan fina-finai waɗanda suke da YouTube wanda suke so a magance musu matsalar YouTube ɗinsu na saurin isar da saƙo da wuri, da kuma waɗanda ba su da YouTube ɗin suke so a buɗe musu. Har ma 'yan kasuwa waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwanci a kasu a kan YouTube ɗinsu, ko suna da shi ko kuma suna so a magance musu matsalar YouTube ɗinsu ko kuma a buɗe musu sabo. Ku sani cewa lokaci ya riga ya yi. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin magance mishi dukkanin wasu matsalolin shi na ɓangaren wato YouTube channel. Ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajojinsu a faɗin duniya. A yanzu zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Ina 'yan kasuwa wanda suke zaune a gida, ina waɗanda suke da shaguna, ina wanda suke harkar yawace yawace, ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Har ma masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, akwai dubunnan mutane waɗanda suke buƙatar tallafi da taimako irin naku. Da haka za ku iya bibiya ta domin na tallata muku baiwa da Allah ya muku. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, sai dai ba mu da lokaci. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.